A duk lokacin da aka ce watan Sha'aban ya tasamma karewa, al'ummar musulman duniya kan yi dako na zuwan watan Ramadana saboda falala da kuma ibadojin da ake na wannan wata na Ramadana. Kuma irin wannan lokacin ne wasu daga cikin ƙasashen musulman duniya kan sauke farashin kayayyakinsu saboda falala na wannan wata na Ramadana. Sannan wasu kuma marasa tsoron Allah kan siya kayayyakin da ake amfani da su na yau da kullum, sannan su ɓoye sai watan Ramadanan ya zo su fito da shi, sannan su ƙara ma kayan kuɗi, wa iyazu billahi. Hakan yasa shirin Gari Ya Waye ya garzaya cikin gari, inda muka ji ra'ayoyin al'umma game da wannan illa na siyan kayayyakin amfani yau da kullum ana ɓoyewa. Ga yadda zantawa tamu da al'umman ta kasance.
Sunana Abubakar Umar Imam na Banga. Wani abu ne wanda kowa ya sani, kuma kullum masana da malamai suna jan hankali akan mu 'yan kasuwa cewa wata ne da ya kamata mutane su tausaya wa 'yan uwansu talakawa, saboda za a ga ai talakawa suke shan wahala. Mai kuɗi wani ma yana da abincin da ƙila ya kai na shekara ɗaya ba zai ma saya ba. Kuma za ga irin ƙananun abubuwa na masarufi, irin su gishiri, irin su siga da sauransu, wanda talakawa ne ke amfani da su. To sai ga irin mu 'yan kasuwa da muke ta surutu a adalci, a tausaya, amma sai ga muna amfani da irin wannan dama lokacin da mutane suke ibada, suke azumi, da ya kamata ma in kana da ƙarfin badawa kyauta a ce ka ba da. To amma sai ga wani ya wasa wukan shi, shi a lokacin ne zai tsawwala, kuma wanda zai tsawwala wan shine talaka gajiyayye. Sannan kuma idan ka zo kana biyar wannan mutum, ko zaka je na zagin shugabanni, ya zagi shugaba wani, gwamna wani, kansila wani, cewa bai da tausayi, alhali kuma shine matsalar mu ne matsalolin. Tunda ai wannan sigan ba shugaban ƙasa ke yin shi ba, musamman irin wannan tsari na capitalist economy, wanda harkan kasuwa gwamnati tana bar 'yan kasuwa ne kacokan su abin da su haka dama. To a irin wannan da za ka ga wani ya yi amfani da wannan damar azumi fa, talaka ne, wani ma kilan ba shi kuɗin aka yi, ko ya ko roƙa yi, ko zaka aka bashi, ko kuma kyauta ma aka bashi, ya zo siya. To ka zo ka tsawwala, kuma idan aka yi magana ka ce kai musulmi ne, ka zagi bature, ka zagi balarabe, ka zagi wani wanda ya fi ka tausayi. Misali kamar yadda ka faɗa, a wasu ƙasashen za ka ga irin wannan lokacin su ba da suke kyauta, wasu kuma su rage farashin. Misali lokacin Christmas, irin lokacin Disamba, ƙarshen shekara, za ga irin ƙasashen Turawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen 'yan China, manyan kamfanoni za ka su suna rage kuɗin ne. Wani ma kila ya mai da ya rage farashin zuwa rabin kuɗin da ake sayar da shi kafin wannan lokacin. To amma mu a nan da muke ta surutu, mu musulmai ne, mu masu imani ne, mu ɗan aljanna ne, to kuma za ka ga a lokacin da ake tsawwalawa, kuma da ake tsawwalawa shine talaka. To gaskiya ina kira da mu ji tsoron Allah. Malamai kullum suna bayani, muna karanta Qur'ani ko kuma ana karanta mana, muna karanta hadisi ko kuma ana karanta mana, kuma kullum ana karantawa. Allah yana tausaya mu mai tausaya ma mutane.
Sunana Abubakar Dauda. Saboda magana ta gaskiya, a matsayinmu na musulmai bai kamata a ce watan da ya kamata muke kwaɗayi, muke burin zuwan sa ba ya zo, a ce ana ƙara ma kayayyaki. To gaskiya wannan ba tausayi ba ne, kuma ba addinin musulunci ba ne. Abinda addinin musulunci ya nuna mana a koda yaushe mutum ya zama mai tausayi, mai jin kai. Kuma yanzu kamar misali mu irin kamfanin mu ma, a irin wannan zuwan da ya yi, already yanzu haka har mun riga mun sanar da kamfanonukan mu duka tun daga ran Monday da ta wuce, duk wani kaya da za a sayar mun riga mun rage 10% a kai, ba don komai ba, don murna da zuwan watan Ramadana. Kuma wannan ragi da muka yi na kaso 10% akan kowane yadukan da muke saida zai fara ne tun daga ran Monday da ya wuce ya fara, sannan kuma zai kare ana gobe sallah insha Allah. Gaskiya wannan ba abu ba ne mai kyau, kuma gaskiya bai kai mutum ga tudun na tsira, saboda abin da duk baka samu ba a wata 11 ba zai a ce wata ɗaya dan ka tsawwala ma al'umma za ka samu ba. Kuma shi kasuwanci albarka ne, ba wai yawa ba.
Ni Hajiya Amina Idris, kasuwan bacci. Gaskiya wannan abun bai yi ba. Saboda azumi ya zo, kowa na neman lada ne. In ma kana da shi ka ba da ma mutum kyauta, za ka ga falalan da zai same ka. Bare kana da shi kuma ka ƙara cikin watan alfarma, watan da kowa ke samun alheri, ke samun lada, bai yi ba. In muka je kasan waje kamar Saudiya yanzu, za ka ga lokacin nan ma kana tafiya za su kira ka su ja maka hijab, sabil, a ja sabil, a ji sabil, mu yi koyi. Gaskiya bai yi ba. Wasu musamman suke aje kaya sai azumi ya zo haka suka ga kayan na nan, lokacin da abu yake wahala sai a fito da shi a tsawona mata shi kuɗi. Wallahi tallahi bai yi ba. Mu yi koyi, ba wani tsada, mugunta ne kawai na mu mutane. Mu za mu dinga zagi shugabanni, mu kanmu ma mu gyara kanmu. Yakan fara daga kanmu ne kafin kai wajen shugabanni. A yi koyi da mu, ce ga abu mai kyau da muke yi, ga abu mai kyau da muke yi. A yi koyi gaskiya daga wajenmu ne.
In mun yi, su ma za su gyara.
Sunana Hamisu Ilyasu. A lallai wannan ɗabi'a ta 'yan kasuwa ɗabi'a ce wadda malamai suka sha jan hankali da yawa sau tari, kusan duk shekara ma akan maimaita a nanata. Wannan ɗabi'a ce mummuna. A malamai suna gaya mana cewa ana yin sauƙi akan al'amura na yau da kullum saboda neman albarka da ke ciki. Lallai ina kira ga 'yan kasuwa da su sauƙaƙa don su ma Allah ya sauƙaƙa musu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan Najeriya ta amfani da wata dama da ta zo a hannun shi a kowane lokaci. Ɗan Najeriya yana da wannan ɗabi'a ta amfani da dama. Duk lokacin da aka ce al'umma sun taso suna son wani abu, to yana amfani da wannan daman wurin ƙara ma abin da yake sayarwa farashi, ganin cewa mutane suna buƙatuwar wannan abun a kan wannan lokaci, wanda ba shi yake kawo arziki ba. Duk abin da za ka samu, Allah ya riga ya rubuta shi. In kuma ka yi wannan handama da babakeren ka samu, to bayan sallan kuma cinikin idan ba shi, dole wa'annan kuɗin su zaka kashe, kaga ba amfani.
Sunana Muhammad Awwal. A tsakani da Allah, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Domin shi watan azumi, abinda muka sani, wata ne na rahama, wata ne na sassauci, wata ne na sauƙi ga dukkan al'umma. To kamata yi ko duk wanda ya san haka ya kuma yarda da haka, to kamata ya a same shi mai sauƙaƙawa ba mai ƙoƙarin tsawwalawa ba. Duba da yadda sauran ƙasashe mabambanta suke da ɗabi'a, tun daga al'ummansa har zuwa 'yan kasuwannin, kowa yana da ƙoƙarin idan aka ce wannan yanayi ya zo, gwargwadon ƙarfinsa, daga kasuwar zuwa waɗanda ba ma 'yan kasuwa ba, ƙoƙari suke su rangwame ga abubuwan da suke siyarwa ko suke mallaki don tausaya ma al'umma, don samun rahaman. To ka ga tunda in dai har za a samu wasu ƙasashe na musulunci na ƙoƙari ga irin wannan abun, bai kamata a ce ƙasa irin tamu Najeriya, wadda Allah hore mata arziki kala-kala, a ce kuma mutanen ƙasan suna da wannan ɗabi'a ta banza wanda bata dace ba.
Sunana Aminu Wadata. Irin waɗannan in sun gabato, akan samu irin wannan matsaloli, kuma al'umma da malamai sukan yi kira akan ya kamata 'yan kasuwa su duba su gani cewa wata ne mai albarka, inda a wasu ƙasashe ma aka raba wannan abu kyauta. To amma irin wannan ƙasa irin tamu wadda ba a raba kyautan ba, ya kamata a samu sauƙi. Sannan kuma ina kira ga masu arziki da mahukunta su ma su duba akan irin waɗannan yadda ake tafiyar da kasuwanci da kuma yadda kasuwancin ke tafiya. Don ina ga kamar ta hakan, idan aka yi hakan, zai iya wa ɗan samu sauƙi da rangwame. Sannan kuma su 'yan kasuwan da suka saro su daina la'akari da cewa ai yanzu abun ya riga ya zo hannunsu. Su amfani da lokaci mai alfarma wurin kyautatawa da sauƙaƙawa da duba yadda ya kamata a sayar da abin bisa sauƙi da rangwame, don dukanmu mu dace da falalar wannan wata.
To ai dama masu iya magana kan ce duk wanda ya da kyau ya sani. Da fatan al'umma, musamman 'yan kasuwa, za a dawo a sauƙaƙe kaya saboda tausaya wa marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.